Tun bacin kama Murja Ibrahim Kunya, 'yan TikTok sun fara tuba daga irin rawar banzar da suke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Tun bacin kama Murja Ibrahim Kunya da hukumar Hisba ta yi, a yanzu haka an ga fuskokin wa'yansu wanda suka shahara a dandalin nan na sada zumunta wanda aka fi sani da TikTok, wanda suka ƙware a wajen rawar banjo da rawar batsa da baɗala domin duk samun su samu followers. Wannan dai rawa da suke yi suna yin ta ne domin su samu mabiya. Amma a yanzu an samu waɗansu sun fito sun fara miƙa kansu ko kuma sun fara tuba tun kafin Hisba ta musu ɗaukar amarya. Ga dai bidiyon da suka fito suke yin ladama dangane da irin wannan abubuwa da suke na wajen watsa tarbiyya a cikin al'ummar musulmi. Kar ku manta, idan kuka zo wannan tasha mai albarka, kafin mu sa muku bidiyon ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi kai tsaye. A sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh jama'a, 'yan uwa da abokan arziki. To mun zo ne akan maganar da ake na Hisba za su yi kame kuma suna kan yi abin da ya faru da wani. To in Allah yadda ba sau ɗaya ba sau biyu ba an mana magana kuma mun ji dan abubuwan da suke faruwa da nan TikTok rawar da muke yi da da bambanci, tunda ba sau ɗaya ba sau biyu ba an kira ni kuma na ji kuma na yi aiki da shi. Saboda Abba Almustapha ma ya kira ni ya mun magana a matsayin ɗa, ya mun faɗa yadda uba zai wa ɗansa, kuma na ji na ɗauka sannan kuma na yi aiki da shi. Mutanen da suke ganin bidiyo ina yi rashin kyautawa kuma na yi musu ba daidai ba, dan Allah su yi haƙuri. Sannan ina ba wa hukumar Hisba haƙuri game da abubuwan da yake faruwa. In Allah ya yarda me kamar rana irin ta yau za mu gyara, kuma in Allah da ba ma ɗaya daga cikin waɗanda za su yaɗa rashin tarbiyya a garin Kano, sai dai mu ba da goyon bayan mu mai supporting ɗin motion ɗin da Hisba suka kawo, ba mai against ɗin shi ba. Allah ya ba su haƙuri. Sannan ga 'yan lokuta ne ita ma za ku ji daga gare ta, za ta ba da haƙuri domin in Allah ya yarda duk wanda ya tuba yana tare da me ake cewa, don ko Allah muka mai laifi muka tuba yana yafe mana, to ina ga jama'ar gari da kuma 'yan uwa da abokan arziki da suke ganin mu. In Allah ya yarda duk wani bidiyo da ya saba, ba ma da iya 'yan lokuta kawai ba, duk wata mace da muke bidiyo da ita, insha Allah ba ku ƙara ganin na yi ba, in Allah ya yarda gata.
Assalamu alaikum. Ina mai ba wa hukumar Hisba haƙuri a bisa abubuwan da muke yi wanda mu kanmu mun san ba daidai ba ne ba. Kuma an yi ƙoƙarin a hana mu mun daina domin abin da muke yi da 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 na yanzu ba iri ɗaya ba ne. To ina mai neman afuwa, mai neman gafarar ku a bisa abin da muke yi, kuma in Allah yadda ba za mu ƙara ba. Insha Allahu wannan shine na farko, shine na ƙarshe. Insha Allahu.
In Allah da mun gode ga wanda suka kira mu suka ba mu shawara kuma suka faɗa mana yadda ya kamata mu yi domin gujewa cikin matsala.
Muna godiya.
Domin matsala kowace iri ce ba a so ka faɗa kai da 'yan uwanka. In Allah yadda ba za mu so ba, kuma muna fatan duk wanda yake irin abin da bai dace ba a TikTok ya daina don Allah.
Insha Allahu. Ya daina.
Saboda ita matsala kowace iri ce ba ta da.